Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji a yau za a yi zagayen farko na zaɓen 'yan majalisa a ƙasar Faransa. Sojin Isra'ila kuwa sun ci gaba da kai munanan hare-hare a Shuja'iyya da kuma Talil Hawa da Talil Sultan da ke kusa da birnin Rafa na Gaza. Bayanai kuwa na ƙara fitowa ne kan harin ƙunar baƙin wake da ake zargin wace mace ta kai a garin Gwoza na jihar Bornon Najeriya.
Akwai wata mata da ta zo da yaro a baya garin Gwoza, wanda kuma tana tare da na'urorin fashewa. Abin ta amsa tare da ita da yaron da yake bayanta ya zo ya kashe mutane guda 15 wanda suka ji ciwo.
Har yau a Najeriya, ƙungiyar manoma ta yi kiran a gaggauta raba tallafin takin da gwamnatin tarayya ta bawa manoman ƙasar.
Duk wanda ya shafi NPK ya kamata ba da shi a yanzu, domin yanzu ne ake bukatansa. Kuma gaba ɗayan yanzu ne ya kamata ba da shi, domin ba da shi zai ƙarfafa su manomanmu, zai ƙarfafa musu gwiwa, sannan zai saukar da farashin na kasuwa.
To amma kafin mu je ga rahotannin, bari mu fara da labaran duniya. A yau ne za a yi zagayen farko na zaɓen Majalisar Dokokin Faransa, inda ake sa ran jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayin riƙau ta National Rally za ta yi nasara zama ta ɗaya. Za dai a yi zagaye na biyu na zaɓen ne mako ɗaya bayan wannan.
There is excitement and in places something close to panic in France as voting begins.
Wakilin BBC ya ce mutane sun zaƙu yayin da a wasu wuraren kuma ake zaman zillimi kan zaɓen. Ba za dai a tabbatar da wanda ya nasarar ba sai an kammala shi. Shugaban Emmanuel Macron dai ya kira zaɓen ne bayan da masu tsauran ra'ayin riƙau kuma masu kyamar baƙi suka yi nasara a zaɓen Majalisar Dokokin Turai a farkon watan nan na Yuni, lamarin da ya hargitsa siyasar ƙasar ta Faransa. Gaba yau ne kuma ake sa ran jami'an gwamnatin Taliban na Afghanistan za su isa ƙasar Qatar domin tattauna da suka buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta jagoranta, amma babu jami'a mace ko ɗaya a cikin tawagar. Wannan ne dai karin farko da gwamnatin Taliban mai tsaurin addinin Islama za ta halarci taron da ake yi a Doha.
The world is still grappling with how to interact with the Taliban authorities in Kabul.
Wakilar BBC ta ce har yanzu duniya na son sanin yadda za ta tattauna da gwamnatin Taliban da ke Kabul. Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa ta ce an shirya taron ne domin tattaunawa da su kan batutuwa da dama, amma hakan baya na nufin cewa an aminta da gwamnatinsu ba. Cikin batutuwa da za su tattauna akwai na tattalin arziki da yaƙi da ta'addanci, sai dai kuma babu batun haƙoƙin mata, lamarin da ya fusata masu rajin kare hakkin ɗan adam. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce halin da Falasɗinawa a arewacin zirin Gaza ke ciki ya munana bayan ci gaba da faɗan da ake yi a yankin Shuja'iyya da ke makwabtaka da zirin Gaza. Jami'an agaji dai sun ce sama da farar hula 80,000 ne suka rasa matsugunansu tun bayan sabunta kai har-haren a ranar Alhamis ɗin da ta gabata.
There is an offensive in Shuja'iyya, other offenses also in.
Wakilin BBC ya ce ana faɗa a Shuja'iyya da Talil Hawa da kuma Talil Sultan da ke kusa da birnin Rafa. Takamaimai ba mu san abin da ya sa aka kai waɗannan har-haren ba. A baya-bayan nan dai Isra'ila ta yi ikirarin kakkaɓe mayaƙan Hamas, to amma yanzu kuma ta ce suna da kwararan shaidun da ke nuna Hamas ɗin na sake haɗa kan 'ya'yanta. Sojin Isra'ilar kuma sun ce ana gwabza faɗa ne ta sama da kuma ƙasa. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Akalla mutane 15 ne suka rasu a har-haren bam da aka kai a arewa maso gabashin jihar Bornon Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa mutane da dama ne suka jikkata. Ɗaya daga cikin hare-haren na ƙunar baƙin wake ne da wata mace ta kai gidan biki a garin Gwoza a jiya Asabar. Wani ganau ya ce matar na ɗauke da goyo a bayanta a lokacin da ta tashi bam ɗin da ke jikinta. Tuni dai sojoji suka sanya dokar hana fita a wurin da lamarin ya faru. Dakarun RSF da ke yaƙi da gwamnatin Sudan sun ce sun karɓe iko da babban birnin yankin kudu maso yammacin ƙasar. RSF ɗin sun mamaye birnin Singa, babban birnin jihar Sennar mai tashar ruwa. Rahotanni na cewa mazauna birnin na ta tserewa daga mahallansu cikin motoci, yayin da hotunan kafafen sada zumunta ke nuna mutane sanye da kakin soja da na 'yan sanda sun mamaye gine-ginen gwamnati suna harbi ta sama da kuma yin kabbara. Dama dai dakarun RSF ɗin ne ke iko da babban birnin Sudan wato Khartoum da kuma kudu maso gabashin ƙasar. Karɓe iko da birnin Singa babbar barazana ce ga sojin Sudan da kuma tabbatar da ba su da iko a wurin. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Allah, yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro daga ƙasar Faransa. A yau ne za a yi zagaye na farko na zaɓen majalisar dokokin ƙasar, inda ake sa ran jam'iyyar masu tsauran ra'ayin riƙau ta National Rally za ta yi nasarar zama ta ɗaya. Bayan mako ɗaya ne kuma za a yi zagaye na biyu. Shugaba Emmanuel Macron da ya kira zaɓen ne bayan da masu tsatsauran ra'ayin riƙau da ke kyama ga baƙi suka yi nasara a zaɓen majalisar dokokin Turai a farkon watan nan da muke ciki. Lamarin da ya hargitsa siyasar ƙasar. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A zaɓen na yau, wanda masu kada ƙuri'a za su zaɓi 'yan majalisar dokoki, za a iya samun wani sabon tarihi wanda masu tsananin ra'ayin riƙau suke kusa da kama mulki fiye da duk wani lokaci a zamanin na a ƙasar ta Faransa. Jam'iyyar National Rally ta Marine Le Pen na kan gaba sosai a ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a mako 3 kafin ranar zaɓen ta yau, tun bayan da suka yi nasara a zaɓen majalisar dokokin tarayyar Turai, abin da ya sa shugaba Emmanuel Macron ya mayar da martani ta hanyar kiran a yi zaɓen wuri, abin da ya sa wasu ke gani ya yi kasada. Sama da mutum miliyan 2.600 daga cikin masu zaɓe na ƙasar miliyan 49 ne suka yi rijista don su yi zaɓen ta hannun wasu ko wasu su kada ƙuri'ar a madadinsu, abin da ke nuna alamu na cewa za a fito sosai domin kada ƙuri'a tare da nuna muhimmancin zaɓen. Zaɓe ne dai na zagaye biyu, wanda kuma yawancin kujerun majalisar dokokin 577 sai a zagaye na biyu na zaɓen wanda za a yi mako ɗaya bayan na yau, wato Lahadi mai zuwa, za a yi zaɓen su. An yaƙin neman zaɓe na kwana 20 ne kawai, kuma daɗin daɗa wannan ya ƙara baiwa jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayin riƙau ta National Rally wata dama, inda ta hakan ta ƙara jaddada alƙawuranta kan batun baƙi da shige da fice da tsaro da rage haraji domin rage tsananin tsadar rayuwa a ƙasar ta Faransa. Da zarar sakamakon farko dai ya bayyana a zaɓen na yau Lahadi, abokan hamayyar jam'iyyar ta National Rally dole su yanke shawara kan wanda za su mara wa baya a mazaɓin da za su kasance na raba gardama a faɗin ƙasar, domin dai su tabbatar da ganin bata samu gagarumin rinjaye na kai tsaye ba. Idan har sakamakon ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ya kasance daidai, to jam'iyyar ta National Rally za ta yi gwagwarmaya ne da haɗakar masu tsatsauran ra'ayin kawo sauyi, haɗakar da aka yi ta gaggawa da ake kira New Popular Front. Ana da sa ran haɗakar shugaba Macron ta samu kujeru baina-baina, abin da ya sa ake ganin kwanakin Prime Minister Gabriel Attal sun kawo ƙarshe, duk da cewa ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a na nuna cewa shine har yanzu ya fi farin jini.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai Najeriya. An tsarara matakan tsaro a garin Gwoza na kudancin jihar Borno, kuma ana ci gaba da gudanar da bincike bayan wani abu da ake zargin bam ne ya fashe daga cikin wata mai jego, wato mai goyo, a wani waje da ake kira da tashar mota Mararraba. Al'amarin da ya yi sanadiyar mutuwar matar da ɗan da take goye da shi da kuma wasu mutum biyar. Ba kamar yadda na baka a labaran duniya na cewa mutane 15 ne suka rasu ba. Rahotanni sun ce kuma akalla wasu 15 ne suka tsira da raunuka. Ga dai abin da jami'in hulɗa da jama'a rundunar 'yan sandan jihar ta Borno, ASP Nahum wato Daso Kenneth, ya yi wa Rabi'atu Kabir Runka.
Abun da ya faru shine akwai wata mata da ta zo da yaro a baya, ta je kan titi wanda ake kira Mararaba garin Gwoza, wanda kuma tana tare da na'urorin fashewa, sai kuma abun ta amsa tare da ita da yaron da yake bayanta, abun kuma ya shafi ya zo ya kashe mutane guda biyar. Sannan kuma aka samu wanda mutane guda 15 wanda suka ji ciwo. Muna da EOD personnel namu wanda musamman aikinsu na duba da bincike na na'urorin fashewa tare da other agencies, su military kenan da kuma su Civilian JTF. Ana ƙoƙari dai a samu abubuwan da za a samu da zai taimaka na bincike, da kuma na biyu kuma an yi cordon wannan area don saboda kuma a kiyaye kada sake faruwa. To kuma mun san cewa cikin garin Gwoza akwai tension, amma kuma muna gaya ma mutane akan cewa muna san bayar da su akan cewa akwai security operations a ƙasa wanda kuma za yi ƙoƙari a tsare ma mutane.
An ƙara matakan tsaro kenan?
An ƙara. Akwai musamman EOD wanda kuma su ne masu bincike musamman na wannan kuma kayan da wannan na'urorin fashewa.
ASP Nahum Dasa Kenneth kenan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Borno. To har yau muna Najeriya, inda ƙungiyar manoman ƙasar ta All Farmers Association of Nigeria, wato AFAN, ta bayyana farin ciki game da takin zamani da gwamnatin ƙasar ta bayar ga gwamnatocin jihohi da 'yan majalisar dokokin ƙasar. Sai dai kuma tana ganin ya dace a rabon takin yadda ya kamata kuma akan lokaci domin manoma su amfana da shi. Honorable Muhammad Magaji, sakataren watsa labarai ne na ƙungiyar manoman Najeriya, ya yi ƙarin bayani.
Game da wannan batutuwa a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Lallai muna da labari na takin da mai girma ministan gona Sanata Abu Kyari ya baiwa jihohi, yawan noman ku yawan abin da suka baku, wani state mota 65, wani 25, wani 30, wani fiye da haka dai. Abin da aka bayar kuma su ba da shi kyauta, ba na sayarwa ba. Banda wannan, duka sanatoci muna da labari cewa an ba su akalla mota biyu, yan majalisar tarayya an ba su akalla mota ɗaya, akwai kuma ministocin shugaba mai girma. To wannan dukka an ba su domin su zo su bai wa al'ummansu don a sama wa manoma sauƙi a halin da ake ciki na tsadan kayan gona da kuma tsadar rayuwa gaba ɗayanta.
To ku ya kuke kallon wannan rabon taki?
To da farko dai ba a je rabo ba tukunna a ƙasa, amma an je rabo na danƙa wasu wayanda aka ba wayannan takin. Dama can mun faɗa a baya lokacin da muka ce akwai takin gwamnatin tarayya za a ba da shi, muna roƙo a ba da shi kyauta a ƙungiyar manoma, kuma aka yadda aka ba da shi kyauta. Sannan muna roƙon jihohi kuma yanda mai girma shugaba Bola Tinubu ya ba da takin nan kyauta ta hannun shi mai girma honorable minister, to kowace jiha ma ita ma ta sai nata ta haɗa da wannan ɗin ta ba da shi kyauta. Sanatoci waɗanda dama can yawancin su dama suna ba da kayan gona kyauta, su ma su sai nasu su ƙara da wanda aka ba su, da ministoci da duk wanda aka ba wa sunansa shi ma ya haɗa da nasa a ba da shi kyauta.
To yaushe ne ya kamata wannan taki ya isa hannun manoma?
Duk wanda ya shafi NPK ya kamata ba da shi a yanzu domin yanzu ne ake bukatansa. Kuma gaba ɗayan yanzu ne ya kamata ba da shi, domin ba da shi zai ƙarfafa su manomanmu, zai ƙarfafa musu gwiwa, sannan zai saukar da farashin na kasuwa wanda dole zai sauka saboda a samu sauƙi. Ko a jiya ɗin nan sai da na sayi taki 45,000 don mu sa a gona.
To baya ga shi takin zamani, akwai kuma bayanan da ke cewar an bayar da hatsi shi ma a rarraba ga jama'a.
Shi wannan hatsi lallai an yi magana kwanan baya cewa an ba kowace jiha akalla mota 30 da wani abu su rabarwa al'umma domin a samu sauƙi. To fatan mu masaran da shinkafan duka a ɗauko a ba mutane domin a samu sauƙin farashin abinci a halin da ake ciki a yanzu. Domin shi manomi idan ya kai yana sayan abinci da tsada, yana shan wahalar neman abin da zai ci yanzu. To dole ka rage harkar nomansa, amma in ya samu sauƙin abinci yanzu to zai ƙara noma. To kamar yadda aka ba da abinci ma kowace jiha da shinkafa da masara, to muna fatan ya shiga na mutane. Kuma ƙarin bayani shine zaman da aka yi na Economic Council na cikin kwana 2 uku nan, a cikin matsayoyin da aka ɗauka don sauwaƙa al'umma an yi maganan cewa a fidda biliyan 150 a sayi abinci a rabar mutane. To mu ƙungiyar manoma ba ma fata yanzu a shiga da kuɗi biliyan 150 yanzu kasuwa ce za a je a sayi abinci. Kensa a sa shi a production, wato a sa shi ya zama yadda za a bayar wa manoma taimako don su yi noman, shi ya fi akan a ce za a je yanzu already masara tana 90,000 90 da wani abu yanzu a wasu kasuwannin. To in ka ce an shigo da kuɗin gwamnatin tarayya kuma, to zai kawo matsala ƙwarai da gaske. Maganinsa shine a ɗauki wannan kuɗin da duk kuɗin da aka ambata ma gaba ɗayansu a ɗauka ɗungurungum a baiwa ministirin ayyukan gona tare da bankin manoma su danƙa wa manoma domin a ƙarfafa noman, wanda za a ba da shi kyauta a bayar, wanda za a ba da shi bashi a bayar, don manoman mu nan fa suna cikin wani hali na ha'ula a yanzu.
Honorable Muhammad Magaji kenan, sakataren watsa labarai na ƙungiyar manoman Najeriya, wato All Farmers Association of Nigeria. To yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
To jama'a, barkamar shiga cikin shirin. Yau ne za a ci gaba da wasannin zagaye na biyu a gasar cin kofin nahiyar Turai wato Euro 2024 da ake tata burza a Jamus. Za a fara da kecire ne tsakanin Ingila da Slovakia. Tawagar da Gareth Southgate ke jan ragama ta kawo wannan matakin bayan jan ragamar rukuni na uku da maki 5. Ita kuwa Slovakia ta uku ta yi a rukuni na biyar da maki 4. Wasa na biyu kuwa za a buga ne tsakanin Spaniya da Georgia. Spaniya ce ta yi ta ɗaya a rukuni na biyu da lashe dukkan karawar uku, inda Georgia mai maki 4 ita ce ta yi ta uku a rukuni na shida. A jiya mai masaukin baki Jamus ta kai zagayen kwata final bayan doke Denmark 2-0. Kenan mai masaukin baki za ta fafata da duk wadda ta yi nasara tsakanin Spaniya ko Georgia da za su kara ranar 5 ga watan Yuli. Ita kuwa Italiya mai riƙe da kofin an yi waje da ita a Euro 2024 bayan da Switzerland ta doke ta 2-0.
Rana Asabar 6 ga watan Yuli Switzerland za ta buga dab da na kusa da na ƙarshe da duk wadda ta yi nasara tsakanin Ingila ko Slovakia waɗanda za su ɓarje gumi a yau ɗin nan. Chelsea ta kammala ɗaukar ɗan ƙwallon Aston Villa Omari Kellyman mai shekara 18 wanda ya buga wasa shida a ƙungiyar da ke Villa Park, ya amince da kunshin kwantiragin kaka shida Stamford Bridge da cewar za a iya tsawaita shekara ɗaya idan har ya taka rawar gani. El-Kanemi Warriors ta lashe kofin ƙalubale na bana da ake kira Federation Cup a Najeriya bayan da ta doke Abia Warriors da cin biyu babu ko dai a jiya filin wasa na Mobolaji Johnson a Lagos, Najeriya. Karo na uku kenan da El Kanemi ta ɗauki kofin a tarihi, kuma za ta wakilci Najeriya gasar Afirka ta Confederation Cup ta bana bayan da tuni ta samu tikitin shiga babbar gasar ta mola ta Najeriya wato Premier kaka 2024-25. A dai kofin kalubalen na Federation a fannin mata, Rivers Angels ce ta lashe shi a jiya Asabar kuma na tara a tarihi bayan shekara 6 rabanta da shi. Ta doke Niger Rattles da cin ɗaya mai ban haushi a bugun daga kai sai mai tsaron raga a Lagos, Nigeria. A yau ne za a tantance gwani a tseren motocin Formula 1 a Australian Grand Prix, inda Max Verstappen ke samun farko sai direban McLaren Lando Norris biye da shi. Madogin motar Mercedes John Russell ne na uku, sai mai tuka motar Ferrari Carlos Sainz na huɗu. Sannan katar da Lewis Hamilton mai jan Marsandi. Idan na gargare da damban gargajiya kuwa, a jiya yayan Tarasa Gura ma da ya kashe Alkanin Bello daga arewa a damban gasa a gidan wasa da ke Ado Bayero Square a Kano, Najeriya.
To madalla, a gaida Muhammad Abdu labarin wasanni. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 13 a Najeriya da Nijar, kamar har ma da kuma Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Ta farkon shirin kun ji cewa sojin Isra'ila sun zafafa hare-hare a Shuja'iyya da Talil Hawa da Talil Sultan da ke kusa da birnin Rafa na zirin Gaza. Madalla, sai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na taɓa kiɗi taɓa karatu. A yau kuma ina tare ne da abokin aiki na Abdu Halilu. Abdu, barka da warhaka.
Raliya, barka da wannan lokaci.
To, masha Allah.
Yake ta tun ba je ko ina ba.
Shi ne. An fara ko? Da ba zan dai karasa abin da kake nufi ba, ina son abin da kake nufi. To kai mu ɓata lokaci, bari mu fara da labaran da muke tafe da su, kuma ni zan fara ne da wani labari da ya faru a ƙasar Amurka a jihar Ohio. Wato labari ne, Abdu, da ya shafi tagwaye.
Haka. Tagwaye.
Eh, wasu tagwaye maza da aka haifa a shekarar 1940. To sai dai bayan da lokacin da aka haife su sai iyayensu suka yanke shawarar za su ba da su reno.
Kin san tagwaye fa akwai yan biyu, akwai yan uku, akwai yan huɗu, har yan shida yanzu ana samu.
Eh. Ba, wayannan 'yan biyu ne.
Yawwa.
'Yan biyu maza. 'Yan biyu ne maza.
Haka.
To kamar yadda na ce maka, sai iyayen suka yanke shawarar za su ba da su reno.
Ga wasu.
To eh, ga wasu. To a ina ji a gidan kula da yara haka eh.
Da yara.
To bayan da aka kai su wannan gida sai kuma aka samu wasu da suka zo suna son yara. To amma sai maimakon a haɗa su wuri ɗaya sai aka raba su tun suna jarirai aka raba su.
Eh, su yan biyu.
Eh, su 'yan biyun aka kai su gidaje daban-daban.
Haka.
To abin mamaki shine duk da cewa ba sa tare, amma a gidajen da aka kai su domin a kula da su, eh, sai aka ba su suna iri ɗaya.
Eh, ya, haka.
Eh, kowanne an ba shi su an naɗa mishi suna, an raɗa mishi suna Jim.
Jim.
Eh, an ba su suna Jim. Iyayen da suka wato suka ɗauki nauyin kula da su ba suna Jim.
Sai kuma bayan haka kuma akwai gidan da kuma suka tashi suna da ƙanni da su ma a wannan gidan da su ma Da su ma kowannensu na da ƙani da shi ma yake da suna iri ɗaya.
Gidan inda aka kai su reno. Ɗaya.
Eh, wato shi To shi Jim yana da ƙani Lari, shi ma ɗayan Jim ɗin yana da ƙani Lari.
Babban magana. Ya ƙani Lari.
Eh, ma har da wani kare da ake kira Toy.
Haka. Toy.
Eh. Wani abin mamaki kowannensu.
To shi, to su an ga 'yan tawaye suna kama da juna da aka ba su suna ɗaya.
Ko kalli hotonsu, ga hotonsu nan, ga kashi.
A lalle.
Ba ka ga kamannin ba?
Lalle kamar an tsaga kara ɗaya.
Wallahi kuwa sai dai kamar ɗaya ya fi ɗaya tsayi ne, kamar wannan ya fi wannan tsayi nake gani.
Eh haka. To ta watakila ko daga wajen hoton ne wajen zaman suka yi.
Eh, to ba mamaki, amma dai ai kaga suna kama sosai.
Akwai kama sosai.
Eh, to a sai a wani kuma abun ban mamaki shine a da suka yi aure
Haka. Su tawayen.
su tagwayen, matan da suka aura
Kuma tawaye.
ba tagwaye ba ne, ba tagwaye ba ne, kai ba ka gane ba.
A yawwa.
Idan na ce maka sunansu ɗaya, abin nan ƙannansu sunansu ɗaya, hatta karen ma da kowanne ke da shi a can gidansa, su ɗaya suna ɗaya.
Eh. Eh, Jim da Lari. Da shi a can kowane gida kuma duk sunan su ɗaya.
To matansu kuma me kake ganin suke abin nan suke da shi?
To su ma kila sai a nemi masu suna guda.
To a haka kuwa aka yi, matan da suka aura sunansu ɗaya.
Shi wannan lissafi.
Kowannensu aurensu na fari, kowannensu aurensu na fari, matan da suka aura sunayensu Linda.
Eh. Eh. Linda.
Duk da cewa daga baya dai sun rabu, eh, sai kuma da suka sake aure, sai suka auri wasu mata masu suna ɗaya, Betty.
Haka. Amma ba Linda sai yawwa.
Eh, wannan ba Linda, wannan karan Betty.
Betty kuma Betty Betty.
Eh, ko dukkaninsu kowannensu. Aurensu na fari matan da suka aura sunayensu Linda.
Linda.
To bayan sun rabu, mata kowa ya rabu da kowacce.
Su rabu da kowa ya rabu da kowace.
To da suka sake aure, sai suka samu wasu matan da abin nan sunayensu iri ɗaya, Betty.
Kuma sai aka aure Betty.
Kuma duk da haka a duk yayin da wannan abin ke faruwa fa ba su taɓa haɗuwa ba, ba su taɓa eh ba su taɓa sanin juna ba.
Ba za su sanin juna ba. Ka ga wani abin da ake cewa arashi.
Wallahi wallahi Malam Abdu, wallahi wannan shine babban arashi.
Wanga shine babban arashi.
Kuma har lokacin da suka haihu, ‘Ya'yansu na fari duk maza ne. Su ma waɗannan suna ɗaya aka ba su.
Ma
James Allen, shi ma abokin tagwaicinsa ya ba ɗansa na farko namiji suna James Allen.
to ki ji. To Raliya, kin san ana irin wannan arashi wanda yake zuwa haka.
Eh, shine ai, wallahi shine ai.
Kin yi batun haihuwa ne, labarin zani baki shine.
Wallahi. Ai ban da yake ban karasa ba, ina son baka labari ne yadda suka haɗu. Eh, ai wato kamar da na ce maka an raba waɗannan tagwayen ne 'yan biyu tun suna jarirai, to ba su ma taɓa haɗuwa ba.
Eh, tun suna iya jarirai haka.
Shi ɗayan an dai gaya mashi cewa yana da abokin tagwaici, eh, amma ba a san inda yake ba.
Ɗauki
Shi kuma ɗayan Jim ɗin an gaya mashi cewa ai abokin tagwaicinsa ya rasu tun lokacin da suke jarirai.
inda yake ba. Eh, haka.
Eh, to sai ɗaya daga cikinsu ne dai da ya yi ƙoƙari ya gano wanda aka faɗa masa cewa yana da abokin tagwaici, to shine da ya bincike ya ƙoƙari da ya gano inda shi ɗan uwansa yake har suka gana, kuma sun gana ne ta abin nan ta kafar sada zumunta, inda suka musayar wato saƙonni har suka yi ido biyu da juna.
Ya gano inda ɗan uwan shi. Fitoci sada zumunta haka. To kin ga nan za a iya cewa kawo sada zumunta ta yi amfani, ta yi amfani.
Eh, ya yi ƙwarai kuwa, ya tasiri, ya tasiri sosai. Ta.
To ni Raliya, labarin zan baki shine na wani mutum.
Mm.
Kin san ake cewa al'ada tana da tsauri kan ka karkato da ita.
Ƙwarai kuwa.
To su al'adar su a wannan yanki nasu duk in ka haihi ɗan farin sai ka sa mishi sunan mahaifinka.
To, ka
In kuma mace ce sai a sa mata sunan mahaifiya
sunan mahaifiyar mijin ko kuma matar.
ko ta matar.
Ok, to.
Shi namijin dai nan da aka zo nan wajen da ya haihu sai ya haihi ɗa namiji.
Mm. Mm.
Sai su kuma shi da haifan farin kenan, eh.
Haihuwar fari kenan ko? Mm, mm.
To kuma shi da matar dama